Duk wannan tarin nishadi yana nan a sankame a tashar YouTube ta AU Mafara TV. Kwantaya ba gaugautawa.
Baba, baba.
Me?
Baba, na ce da Allah idan ka fita ka siyo min su sarƙoƙi na, duk sun lalace, da kuma 'yan adam tsummo kara na duk sun kokkoɗe.
Ya miki sayayya? Duk samarin kin da kike tara na banzan ba su yi miki sayayya ba, sai ni zan miki dan buhun ubanki? Ba zan ba. Ki je can su saya miki.
To baba, yanzu dan Allah idan a matsayinka na mahaifina idan baka sai min sutura ba, wane ne zai sai min sutura? An kana faɗin irin haka, ai sai abin gori ya fara mana a cikin gari.
A cire ni. Yanzu ne nake baban naki? Ki ajiye na gefe. Wannan zan saya miki injin nika, zan saya miki shi na ake nika hoda ko?
Ko ubanka kenan mahaifi yana gaggaya maka baƙaƙen maganganu, ina ga wani in ya gaya maka kuma, ai shi kenan.
Ka san wani abu da ya ɗaure mun kai yake bani mamaki? A ce sha'anin rayuwa yanzu akwai wata wahala ko akwai wani abu da zai sa ɗa gwaji ɗa gwaji uba guji yarsa.
Waye?
Malam Ibro. Tsakaninsa da yarsa da su. Yarsa ce ta cikinsa, amma rayuwarsa ya ƙi jinin a ce wai Ibro baban da su.
Dole ne cin naka Ibro, abin da yasa zaka ji ya tsani wannan yar tasa, halin ta ne gaba ɗaya ba da kyau.
To me yake faruwa?
Ye? Tsari gaba ɗaya na dasa ya wuce ka'idan musulunci. Ya wuce ka'idan musulunci a wannan ƙasa.
Allah shirya.
Kai hatta unguwarsu ma wallahi an tsane ta, ba ma Ibran ba.
Eh.
Eh, ka duba ka gani, iri na masara mai kyau ake so, haka na dawa, ka duba ka gani, duk wani iri da ka sani mai kyau ake so. Wannan me kake gani? Dalbejiya ce. Irin nan in ba mai kyau bane ba, ba za a dasa shi ba.
Kai, ni ina ɗan jin labarin da haka sama sama. Sama sama nake ɗan jin labarin nan, akwai ran da ta zo ta wuce mu nan inda muke zama, rumfar AY mai shayi.
Na'am.
Tana zuwa ta fice, Sai duk muna zaune da su ɗan Zaria. Sai aka ce ai ga ta tana wani kunkumbura, ana wani fuskar nan ta wani sububu na ƙasar aware ta gaddama. Na ce bai Allah, ni ba magana zan miki.
To yanzu da za a ɗauki nasa a ce ga ta nan, amma a ban ma ita a gidanka, billahi lazi sai ka tashi garin.
Abin da ya kamata ya yi shi, ai rayuwa komai ka gani ya zafi maganin sa Allah.
Gaskiya ne.
Addu'a za mu yi mata, Allah ya shirye ta, Allah ya daidaita ta tsakaninta da mahaifinta.
Amin.
Dan ita addu'a idan kaiwa wani kanka kaiwa.
Ai da Allah ya Sauwaka.
daidaita al'amarin.
Ai da yanda Ibro zai a ce ba ƴar shi bace, wallahi zai.
Addu'a zai ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji.
To za a
Sai da ai ta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko tana ciki ko kuma dai ba ta ciki? Adalla. Sani dai.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Madalla. Kwana biyu.
Kwana biyu sai alheri. To ya aka kika yi min haka sai na ga tsayi tsayi tsayi. Sai ba za ki zo, ai ya kamata ko ban zo ba ki zo. Ko ban zo ba ke ki je. Tunda dai wannan harka dai sharholiya muke yi. Ko? Tunda a wannan harka har yaya muka samu muka haifa ko? Tunda dai ga ta hanyar da aka same su.
Dakata. Daushe. Idan an girma a san an girma, tsufa muke yi. Na gaji da wannan sharholiya da kake yawan ta magana. An yi abin da aka yi a da ya riga ya shige. Saboda haka ni yanzu abin da nake so da kai, ka je ka turo magabatanka ka zo a ɗaura aure. 'Ya'yanmu ma sun gaji da gorin da ake musu a gari da ni kaina.
Da so.
Na'am.
Ki san ba zan aure ki ba.
Ni in aure ki, Allah ya kiyaye.
Ok, sai dai mi sharholiya.
Sai dai kurin ai sharholiya, duk harka ce ta bararrajewa a sakata, amma ni in aure ki, Allah ya kiyaye.
Kai Daushe, da sa kake jin sunan nan, amma baka san halinta ba. Idan ka san wata baka san wata ba.
Za ki huce mu tafi ko kwan tafi in turo mashin a ɗauke ki.
Ai ko sai dai idan babu yan bori da yan tsubbu a cikin garin nan da yan tugu da bokaye a cikin garin nan. Billahi lazi muna nan zaka zo ka na kuka. Sai an shimfiɗa tabarma an ɗaura mana auren da kai a cikin garin nan. Ko ka ki ko ka so.
Eh, ko su kama gaban su ko dai su san yadda za su. Tunda dai tsautsayi ya sa an haife su.
Kai sunana kake ji, ka je.
Da so.
Daushe.
Biki san daushe mai da baibai ba. Wallahi sai na watsa miki da baibai, na da baibai ki na watsa miki tarnaki wallahi.
Ka ze zan buga in gani, billahi lazi a hau. Yau da baibayin me? Ai ko da baibayin ƙarfe ne sai na sa wuka na yanka shi.
Wata bata san daushe ba wallahi tallahi.
Yo, jin na kake.
In aure ki, Allah ya kiyaye.
Na nawa kuma? Ka je ka gani, za ka gani ai. Billahi lazi ai ba iri na ake ja da ni ba. Ai da din lakwalakwa ne maka na ƙyale ka na ga iya gudun ruwanka. Aure dole sai ka aure ni Daushe a garin nan. Baka isa kai min ciki in haifi 'ya'yan kuma yanzu ka ce ba za ka aure ni ba. Mu zuba. An gaya maka iri na ake tabawa? A huta? Wallahi sai dai a samu tashin hankali.
Kwana biyu ban ganki ba, duk ba na jin daɗi. Shi sanya yau da roƙe na ce in ba na zo na ganki ba hankali na baya kwanta. Inta masoyiya ta.
Ka san idan ban ganka ba ko gaba ɗaya rayuwa ta ba na cikin hayyaci na.
Ni din?
Allah, na ɗauki gaskiya da amanar soyayya ta gaba ɗaya na miƙa maka.
To ai ni ma na riƙe hannu biyu.
Amma dan Allah dan Annabi kaka min irin halin ku na maza.
A to ai kin riga kin san ko mazan ma suna cikin juna, ba a tare aka zama ɗaya ba. Za ki ga mutane maza da yawa dama kowa halinsa daban. Ai kake so ki tona ki ji irin sanda nake maki a zuciyata.
Haka ne, Allah ya sa da gaske kake. Ka ji da amana.
Haba da Allah, ai wannan
Ke kai malam ya haka? Yau wasan naka lafiya lau. Ke me kike tsaya ne? Wajen ki zo. Shekarun ki har nawa zai zo zance wajen ki? Ko me yasa ku ƴaƴan zamani ba ku da kunya ne? Babu ta ido. Zance? Yanzu ke kin isa yin zance ne ma wai ke? Shekarun ki nawa nace da Allah? Malam. Da Allah kar ka lalata min yarinya ta ji.
Yau lalata ta zani ba.
Menene?
Ba lalata ta zani ba.
To dan me zaka koya mata zance auren wa? Yaushe ke gama karatu? Ko rabin fa sakandaren bata gama ba. Kice zaki magana aure? Ai ke da fara zance sai kin gama sakandare gaba ɗaya. Saboda kar ka ƙara zuwa gurinta. Babu kai ba ita. Koma gida, koma, koma, shige ciki. Malam, tsaya nan, tsaya nan, koma ciki, koma. Ka sake ganin ki da shi. Ba shi ba kowane ɗan namiji ma ban yadda ba. Yaushe lokaci yadda yarinya ta zance? Kai, zauna nan. A zance?
Mama,
Da Allah ka yi haƙuri. Wannan bata isa zance ba. Da Allah a ƙyale ta. Yaya sunanka?
Sunana Aminu.
Aminu, Aminu na Allah. Aminu amintacce. Wato ka yi haƙuri duk wannan abin da ne maka da bi ne maka. Ka gani ni ma dattijo wannan?
Na ganki mama.
Ni kaina ina muradin ka Aminu. Ni? Wannan ka manta da ita. Ka san yanzu mu manyan mata mu ne abin da 'yan yara ƙanana suke so. Ba don wani abu saboda yadda za mu yi tattalin ɗa namiji ita yarinya ƙarama ba za ta iya ba. Kuma duk abubuwan da za mu yi wa ɗa namiji yaran nan sakarkaru ne ba su san shi ba. Sai namiji i shekara 1000 da mu bai shekara ɗaya da mace ɗaya ba yarinya karama. Ai kawai ƙuruciya ce su amma babu fus. Aminu.
To ai ni mama ina son ta ne wallahi.
Gaskiya ka shiga cikin kokon zuciyata.
Kuma ni na ga aiki mama ta ce ko mama.
Yo ai ba a magana haihuwa ba ne abin. Tashi tashi yawwa. Wato karkar idan har za ka amince ka ban soyayya ka ta shiga zuciyata, ni ma in baka tawa ta shiga zuciyarka, to zan maka komai.
Allah gafarta malam. Abin da ya kawo ni gurin ka malam.
Na'am.
Wato wata ɗabi'a mai kyau ce aka ake a garin nan. Kuma ku ne manyan malamai a garin nan.
Almajirai ne.
Irin iskancin da wata mata take a gidan Malam Ibro da budala da take yi da lalata yara ƙanana da take yi, wato abin malam ya kai ina shi ne ga to malam ya kamata taso.
Na san da su.
Shi ne kamata ya kamata mu zo mu same ka domin mu sanar maka Mai bi ka sani ko baka sani.
Kaga addinu an-nasiha qulna liman lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammati.
Gaskiya ne.
Addinin musulunci nasiha ne. Haka ma'aike ce, Alqur'ani nasiha yake. Ma'aikin Allah shi ma nasiha, kai duk ma al'umma addini nasiha ne gare su. Saboda haka ni zan samu da su zan mata magana, babu komai. Kaka damu. Babu komai.
Saboda mun
Ni zan same ta mata magana. Ubanta dattijan kirki. Eh, ba komai. Ya Allah shirye mu gaba. Eh, ma da lafiya. Masha Allah. Nagode.
Kai ga kana da magana ta surutu dama wajen kaza. Kama ta ne, kwakwa ba wanda zai zo a rayuwa ya so iga nasa ya lalace.
Haka iya.
Kafin ka hargitsa mana ainihin nasaba, haka ɓata mana zuriyarmu. Kakka rikirkita mana zuriya. Ina kai ina auren 'yan gidan Daso? Ka san matsayin ya da sannan ma ita kanta tukunna. Balle yarta. Ba na so mu yi ba surutu nake so mu yi da yawa akan Dasawa, amma dai ka fita hanyar 'yan gidan Dasan nan, ba kai ba ita. Don al'irku da sasu jijiya ta rashin mutunci tana bibiya ne haka ta alheri. Tun da ma magana nan haka ta zama, yanzu ka je ka ɗebo kayanka ka tafi Katsina. Ka je ka ɗebo kayanka yanzu nan ka tafi, kan dawo gidan nan same ka. Ina fita masallaci.
Kin san wani abu ne? Wallahi ke daga kin san kullum ma ni ina gida tunanin ki nake.
Ni ma a kullum.
Kuma wani abu mako duk yayin da na zo wajen ki sai in ji wata sabuwar soyayya ki ta ƙara shiga zuciya.
Ni ma a kullum son ka karuwa yake a zuciya.
Wai da gaske kina so na sosai sosai?
Ina son ka mana.
Wallahi tallahi. To wannan wayar nan kin je so ya ƙwace.
Allah.
Kin je so ya ƙwace mana kuma saboda nan baki da take cikin wayar shi yasa ba zai. Wannan waye ce?
General cewa kenan.
Malam.
Me wannan?
Malam, lafiya?
Bara yake ko?
Lafiya?
Ni za ka duba ka gaya magana.
Ya
Nan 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 na baban ka yake biya ma kuɗin makaranta.
Ya zai zo ya dinga gaya min magana? Ko kin turo shi ne ci min mutunci? A wannan rashin mutunci ne. In bara kake yanzu ba gidan ku zan shiga ba. In gidan ku zan shiga ya bure miskini irin wanda ya zo ya ci min mutunci kuma kina gani? Yanzu dan Allah dan Adam ya ba kya so in dinga zuwa ne? In ba kya so sai
Na kuke da ci. Duk wani mai kuɗi a garin nan. A kasan ba baba na yake.
Kai waye kai? Nawa kake? Akan me zaka zo a ƙofar gidanmu ka ce zaka ci min mutunci? Me kake da shi, me ka tara?
Sallame shi.
Sai na ka biyo. Ka gama hanya
Ta ina na fito ko?
Eh.
Ta. Ai nan na ji ta ha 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 hanci ci na fito ko kuma taran zan koma.
Kina ji? Gaskiya wannan ya dan bata min.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ka san dai ba zan sa ya ci ma mutunci ba.
A aikin san ba zan yi miki da ke wallahi. Wallahi ba zan yi.
Ai na dai gode abin da kuka yi kuma kai da
Malam, me wannan? Dan Allah.
Allah ya isa, wallahi ban yafe ba. Allah ya isa. Kuma ke kika sa shi mun.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi ina saki sosai, ni ma ba zan yi, ni ma da wasa nake miki.
I love you.
Me too. To shi kenan, yanzu ya za mu kenan?
Malam, lafiya? Ina ɗauka abu kana ɗauka?
Lafiya in ta sanya haka ne, kin gane. Ina son shi ne shi yasa.
To na ban ma gashi. Gashi ai da yake akwai da yawa. Ya garin?
Lafiya lau wallahi. Dan Allah in ba za ki damu ba, da Allah ina son ɗan tambaye ki.
Ni? Tambaye ni to, Allah ya sa na san ki.
A irin na ga irin kin ɓata rai. Kin gane, ki dan kwantar da hankalinki da Allah. Da Allah meye ne sunan ki da Allah?
Sunana Nana.
Na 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 na.
Sunan Muhammad sai an wani gyara shi kuma daban-daban.
To ai gaskiya sunan ya yi macin da ke, ya dace da ke.
To ya garin?
Lafiya lau wallahi.
Ya aiki?
Da Allah in ba za ki damu ba, wace unguwa kike ne haka?
A zan baka kuma bari baka compliment card.
Ok, compliment card. Ok, to shikenan. Alright, shine wannan?
Mm, shine in ka tashi kawai sai ka kira ni a waya.
Ok, low cost kenan.
Eh.
Ok, to kina ganin ba problem ina iya shigowa?
A'a, ba wata matsala, kawai in za ka zo ka kira ni.
Amma na gode kenan.
Ina jin ka.
Kina ji ko?
Sharo mata bayani.
Abu da ya sa ma kun gan ban zo da wuri ba, saboda na sani cewa baka da wani matsala. Ko akwai matsala da ya rage?
Ai dan gwari, ni ma ka san ina son ka.
Eh, haka ne.
Ina ƙaunar ka, kana cikin zuciya ta, dan gwari.
Allah sarki, na ji daɗi.
Ni duk mazan da ke cikin karkaran nan tamu gaba ɗaya, kai kanka ka san ba wanda nake muradi irin ka. Kuma doya da kake ka mana, ai muna jin daɗi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Don muna raba wa makota ita, muna ba wa 'yan uwa da abokan arziki duka.
Kaga wannan lokaci ba mu yi doya kadan ba, mun yi doya da yawa saboda yadda magana aure a dai kaga babanka da mamanka an shirya magana aure, mu sani yadda za a yi.
Wato abin da bayan Allah nan yake nufi.
Allah sarki.
Kina ji na daidai da soko? Shi wannan mutumin duk karkarar nan namu ba wanda ya kai shi yau noman doya, noman doya.
Akwai noma doya. Haka ne.
Ya gonakinsa sun fi 52 a garin nan.
Haka ne.
Kuma kowace yana samun kusan tirela 3.
Gaskiya.
Kowace aka je ɗeban doya sai a samu tirela 3.
Gaskiya.
Kowace aka je ɗeban doya sai a samu tirela 3.
Ai ba banza ba, mutum banza ne ba.
Kin ga duk kowane gona kina da tirela 2, shi yana da guda ɗaya.
Eh, haka ne, haka ne.
Kina da tirela 2, shi yana da ɗaya. Kina da tirela 2, shi ma yana da ɗaya.
Shi ne muna so ma wannan lokaci mu samu mota ƙarami mu siya maka saboda zaga gari.
Eh, ƙwarai kuwa.
Da kawayinta.
Eh, ka ɗan siya mata ɗan sitale.
Allah.
Eh, ɗan sitale za ka ɗan siya.
Eh, haka ne.
Ɗan sitale za ka ɗan
Haka ne.
Yanzu dai ni dai yanzu abin da nake so da kai kawai, tunda dai ina ƙaunar ka kana ƙaunata, kawai ka turo magabatanka a zo a yi magana aure a tsakaninmu.
Yawa. Eh. Shi tina, shi tina. Wato magana aure ba. Allah. Na ji daɗi, munumfashi na ya buga daɗi daɗi sosai.
Eh, ɗan sitale za ka ɗan.
Kai kai kai, baba na Ibro da sanda.
Babban ka da
Da wa ce ku huɗu tsinannu. Ke ma kya ci uwa ki. Tun da dai na yi faɗan nan, na yi faɗan nan. Ke ba ta gari ba, kuma ba za ki tsaya da na gari ba. Yanzu wancan har abin tsayawa ne da su. Kwa ci uwa ku ai za mu haɗu da ku ne. Wallahi da ni kike magana. Gaba ɗayan haife ki kaman ba ni na haife ki ba. Kin mai da ni tsohon banza, tsohon na jadu. Abin da kika yi min Allah ya miki. Allah ya miki. Ke ya mai ruwan kwakwata.
To da Allah a ɗora abinci kafin in dawo. Ba zan daɗe ba.
Yawa. In kin fita dan Allah ki siyo min powder da jan baki da man baki, nawa ya ƙare.
Fauda da jan baki da man baki naki ya ƙare. Ni ce zan siyo miki? Ni uwarki ni zan siyo miki wannan kayan kyale-kyalen? Tabɗi. Ke bari ki jin gaya miki.
Allah ya kawo mu na zamanin da kowa ta kansa ike yi yanzu. Ya ta kanta take, uwa ta kanta take yi, kaka ta kanta take yi, jikoki ta kansu suke yi kawai. Wannan zamani ne na ka je ka samo wannan isamo mu tare mu rufa juna asiri. Amma ba za a tsaya a ɗora rai akan mutum ɗaya ba malama. In nemo abincin da za a ci, ƙwarai ni uwarki ce. Dole ni zan fita in samo abincin da za a ci a dafa. Tunda ni na haife ki. Amma magana kayan kyale-kyale wani hoda, ina samarinki? Eh? Samarinki ba suna zuwa ba?
Ai ba shi da kuɗi wallahi.
Waye ce ki bi mara kuɗi? Yau ina ruwa na, waye ce ki bi talakawa? Waye ce ki bi fakarahu? Waye ce ki bi matsiyata? Ni ɗin nan da nake da tijuwa bana kula matsiyata. Dole ka kula inda za a baka kuɗaɗe masu tsoka za ka zo ka rufa kanka asiri, ka rufa wani ma asiri. A ina sauran samarin naki da suke reto nake ganin su da motocin, ba kya kula su ne? Ina Yakubu? Ko ya daina zuwa yanzu?
Ya daina zuwa shi ma.
Haka ake shi ke au. To shikenan. To ina Sama'ila Ja'in din?
Baya nan, yayi tafiya.
Wallahi ruwanki. Ba abin da to shi mai cin fa. Producer mai ci.
Shi ma yanzu baya zuwa.
To shikenan. Shikenan ki je ki ta zama, ni ko babu ruwana. Kowa tashi ta fushe shi. Zaman yan murna zami a cikin gidan nan. Wallahi kowa iji da kansa. Ban ni dai in yi abincin in ba samu na abinci, amma kyau kuma ki je ki samu. Ina Nazir na Civic Center? Wannan ana can banza ne da can wofi. Ba ki da kawaye, duk kawayen ya suke yi can. Ai kina da kawaye, kin san kowa neman nata na kanta take. Sai ki zauna zan aure ki ne, zan miki komai da komai.
Sai kin dawo.
Kai ni gurin Yakubu likita da ka kai ni ya iya cire cikin ne? Ai bai iya ba. Saura kaɗan fa in halaka wancan cikin, kuma Allah ya yanna ta taka ƙasa. Gashin ta taka ƙasa ana ganin ta. Na san irin albarka take da ita. Shi ya buɗe asibiti, Yakubu ya buɗe asibiti na cire cikin shege. Kawai shi.
To wannan tsakaninku ne.
To ni saboda haka ni ba zan je gun wani Yakubu.
Ni na yi zaton shahararren likita ne. A ce duk ƙaryar banza ce.
To ka tura ni kace ya cire ciki kuma na je saura kaɗan halaka. Kuma Allah ya za ta dafa gashin ta dafa a ƙasa ta taka ƙasa. Kuma yanzu wannan ma kuma ka ƙarshen ta kace in je. Saboda abokinka ne ni ba za ni. Kawai dai ka san akwai ciki na biyu.
To na ji. Kuma biki isa wallahi. Ni nan nake ta wani rawar jiki. Har da na zaki ki kalle ni wani kina handa wani cika baki ko? To biki isa wallahi. Kuma shi ma Yakubun Shi ma tamu da shi. Tunda shi ya kuma shi ke tura ki, ni na zaton wani likitan arziki ne. Ashe ba duk ƙaryar banza ce wallahi. I kasa bambance min kafuno, bai san kafuno ba, bai san daga ba. Bai iya ƙarin ruwa ba, bai san.
Kamar ko? Ya dama na ji ina son saboda ka san aka ce kowace misali a cikin gidan.
Hafiza, lafiya? Lafiya, ƙyale na, Hafizu.
Me ya faru?
Ba zan zauna a garin nan bakin ciki ita ce ni ba. Allah ya rufa min asiri.
Ina zuwa haka ne ka ɗauko kaya ka tafi kana sauri? Saboda me isa biya ka mai sana'a ga?
Ya yarinyar nan ina son ta ne mun wulakanci. Ka ƙyale ni kawai ni in bar garin nan. In tafi garin da so ga mata can kawai in je in ba ta kuɗi ta ban mace sati ɗaya ma.
Kai a'a, mai sana'a, da girman ka da mutuncin ka da kuɗin ka a garin nan ba girman ka ba ne. A ce ka tafi Wudil gurin da sauta baka yarinya ka je kana kwana da ita. Ai bai kamata ba mai sana'a kan wata yarinya. Ai da girman ka da mutuncin ka. A'a, zo mana zo. Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, ni ka ba mun komai a wani zan gallabi yarinyar nan, zan shawo kanta kai tana son ka wannan gaskiya.
Yau ga
Ai bai cancanta ba. Ita ce wannan, ita ce wannan, ita ce. Mai sana'a ita ce wannan?
Ita ce mana.
Ke ku baiwar Allah, me isa ake riƙe wa Musa mai sana'a irin wannan abu? Babban mutum irin wannan mai kamala, mai daraja irin wannan, ki dube shi da shiga ta kima, duk garin nan ba da ba garin mutum sa. Ya ce yana son ki, ki ce amma ke ba kya son sa. Saboda me? Me izafi?
Gaya mun.
To ni ba na son shi.
Ya haƙuri. Mutumin nan fa na gaba da na gaya miki babban mutum ne. Garin nan ana ganin darajarsa, ina da kuɗi, ina da duk abin duniya.
Ni fa ba matsala.
Mai ba za ki sake aure shi ba, mai matsalar da ba ki aure shi ba, gaya mun. Saboda
Ni ba da wani abu ba na son shi ba, ka dube ni da rariya kamar ni a ce na auri miskini.
To miskini ba shi ya kansa ba.
Kuma ina soyayya da miskini.
Haka kika ce.
Ba a son.
Kyawar tafi.
Ni Ibro na haifi diyar da take jamin ruɗani, ni ne baban da so dama can ban haifa ba.
Iriri guda gudar zamani, ni da so yar Ibro halayya ban tsinta ba. Iriri guda gudar zamani, Ibro baban da so hali bai bambanta.
Da so na yi kiran ciki zo gona, na yi miki nuni kan ki rage barna.
Hali yayi daidai, Hali yayi daidai.
Kin ga mutane na ta faɗin cewa kin ɗau halina, in na ce ya ki bari ki ji baki san wannan ba.
Guda gudar zamani, Ibro baban da so hali bai bambanta ba. Baba na ka sani zamani ne, hali yayi daidai. Ni kuma ka ga diyar zamani ne, hali yayi daidai. Abinda nake tsarin zamani ne, ka ji baba ka gane, baba kai murna ka haifi haɗaɗɗiyar ya kai yo duba. Guda gudar zamani, Ibro baban da so hali bai bambanta ba.
Ɗinkin nan da kika yi bai dace ba.
Hali yayi daidai.
Yin wannan aiki ba kima ba.
Hali yayi daidai. Halin da nake a tunanina hali na gari ne. Da suka ka suna cewa kai ma baka yi daidai ba. Guda gudar zamani, Ibro baban da so hali bai bambanta ba.
Ya ta da so zan miki wankin soso.
Hali yayi daidai.
Ko ba ta so hali mai kyau shi nake so.
Hali yayi daidai. Yar gado ce ni abunka na koya. Halin da nake yi abunka na wanka. Kai wasu kaka.
To ai na daina tuni na tuba a gurin Allah Rabba.
Ni ma zan tuba nan gaba zan dainawa.
Buhun ubanki, na ce wani ubanki in daina.
Guda gudar zamani, Ibro baban da so hali bai bambanta ba.
Da na yi wannan yanzu kwana daina.
Hali yayi daidai.
Tuntuni na yau gyaran halina.
Hali yayi daidai.
Ni dai burina wakirin ga ganin girman tsufana. Duk abin da na ce ki bari ki bari ba sabawa ba.
Guda gudar zamani, Ibro baban da so hali bai bambanta ba. Baba duk wa'azin da kake gona wa'azi yayi daidai. Kuma ka sa na yi nadama har hali yayi daidai. Sai dai na ji yarda koko za a cire ni hanji.
Haka ni ma ne wa iyayena san ban kyauta ba.
Guda gudar zamani, Ibro baban da so hali bai bambanta ba.
Ni Ibro na haifi diyar da take jamin ruɗani. Ni ne baban da so dama can ban haifa ba.
Guda gudar zamani, ni da so yar Ibro halayya ban tsinta ba.
Yawa, jimina.
Dala, kada cin fito ta nan gidan.
Mene?
Mai gadi wai.
Ne ma kamar mai gadi?
Ya ayo, ko mai gadi wata kama gare shi? Da Allah ki ga kira min ya yarin da gidan Alhaji.
Wace gida ne?
Da gaba ce ana kiran.
Kana da hankali kuwa? Wajen wa ka zo?
Ko har na fi kama.
Wajen wa ka zo?
Da ake ce ma Ikilima. Da Allah mana kira min ita da Allah sauri nake.
Ni dai na san Ikilima ne take so. Banda ni kuma ba ci da wani. Banda ta Ikilima ko tana.
Kai ma nan kana zuwa ne Ikiliman ne? A haka da zubin bakin nan?
Ni kanan da su in babu ni ba wani. Ni kam ni
Kai Ikilima da kwashe-kwashe. Wani rasa da za a kwazo ya mai sai mai fuska kamar da royin kuma. Ka ke ba mana girki mana Ikilima.
Kai haka da kai me za ta da kai?
Kasim ne yaro.
Jimana.
Wai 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 Allah duk an saba faɗan.
Allah dan matsa can mana.
Ya na taɓa ni kaka samun wari man kaɗan yau.
Ha, ya nake jin hayaniya a ƙofar
Wannan wani mai gadin naku ne ko mai tawanki ne zai man hauka. Zai man ban kaura wannan abin. Shege mai kama da gwano.
Ikilima da Allah share wannan gayan kin gane wurin ki nazo. Amma wannan tsamin gayan ki dubi wannan gayan kamar wannan cikakke kamar shi.
Kai shege fuska kamar da ruwayin.
ya dube ni ce Ina son ki gaya mai ko ni wai.
Saurara.
Yawa zo da Allah zo daga nan. Ya aka yi.
Kai ashe dama baka da mutunci baka san mutuncin kanka ba?
To.
Ba nan ka zo ƙofar gidanmu na ci maka mutunci na cika ka ƙara zuwa gidanmu ba?
Kika ce maka
Amma da yake baka da zuciya zuciyarka kare ta ɗauke.
Da Ba haka bane.
Ka ƙara dawowa.
Abin da yasa na zo yayanki Inusa mai kukuma shine ya ce in sake zuwa. Zaki mariye ni?
Zan mare ka bace min.
Je ka ba mara da Allah je
Za ka wuce ka tafi ne ko kuma sai na sa sai na sa karen gidanmu ya zo ya yi galgala min kai a nan gurin.
Da Allah Na gode wallahi.
In na ƙara ganin kafa.
Zan mariye ki, zan mariye, zan mariye ki.
Me haka?
Kai! Ashe baka da mutunci kai.
Bani da shi, bani da shi. Gabana?
Amma
Bani da shi. Ai na ko da ki ma aiki Sallame shi da Allah, sallame shi.
Ko ga mara shi kana samun
Wuce ka tafi.
Na gode. Ni dai kika mara ko?
An mare ka.
Ni dai kika mara ko? To sunan gidan ku rusashe.
Je ka malam da Allah Je ka.
Kai ɗin banza kai ka isa ka ce za ka rusa gidanmu?
Je ka mana da Allah.
A haka ka gan mu.
Kai, Kai, kai bulaki, kai bulaki.
Ka ga gidanmu.
Zan ma
Dala ka wuce ka kama hanya ka bar mana ƙofar gidan.
In kika ga na daina san ki Qur'ani sai dai in dole dole ma mutuwa.
To ni kuma ba na son ka kinka nake har abada ba zan kuma so ka ba kazami ma irin ka ko wanka ba ka yi yau.
Ni ne ma kazamin?
Kai ne kazami ba ka wanka.
Ke giya mai zubin bauna. Ni ne kazamin?
Eh je ka.
Ni ne kazamin?
Eh ka tafi man. A daina jinginuwa a jikin gidan ana tsayuwa a jikin raba.
To ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. In Allah ya da kazami kuma sai ya yi tsafta tare da ki.
Sai an jima, sai an jima.
Kazami sai ya magani.
Eh sai an jima. Haba, in ban da ke Ikiliman wace kula irin wannan. Wannan tsami, jin ki da Allah, ajin ki ne wannan?
Me wanki? Wankin ka zo karɓa ne?
Yau kuma abin da na samu kenan.
Na ga masu karɓan wanke kala kuɗi da mai wankin gidanmu na kuma masu wankin yanzu ma suna gaye.
Na ji yau ta nan kika bullo kenan.
Sanan nan.
Na zama dan wanki. Abin na dan wanki yanzu wajen ke na zo a cire magana wanki.
Wajen wa?
Yau ba magana wanki na zo Wajen ki.
Wajen wa ka zo? Kai ashe baka da kunya baka da mutunci baka san mutuncin kanka ba. Waye kai? Nawa kake? Waye san ka? Me kake da shi? Me ka tara da har zaka ɗauko kafa?
Ni ne kanan da su dan gidan Ibro.
Kai dalla mallan saurara. Ashe baka da mutunci. In ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu sai na yi maka rashin mutunci. Na ci maka mutunci.
Ikilima ne? Ko da yake ai baban mai haida mu kisan mun gada wani baban mai Ibro. Cikin soyayya ne ni ma.
Sha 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 mara mutunci da sorogo. An mare ka.
Naji. A cikin mare.
Ɗan iska masu zaman banza zauna gari banza za ka bace ka tafi.
Zan dawo karɓi kayan wanki.
Kai ɗin banza kai ɗin wofi.
Kayan wanki na zan dawo karɓa ba komai. Kayan wanki.
Sha sha sha.
Amma kin ga.
Za ka tafi. Ɗan iska marasa mutunci kowane ƙazami ku taki da wanda ya kai da wanda bai kai bai kwaso jiki ya zo zance guri na. Kai. Allah raba ni da wayannan ƙazaman.
Sannu ina yini?
Lafiya lau, ba gajiya. Lafiya lau, zo nan. Don Allah, don annabi yara, da Allah ku gyara rayuwarku. Kar ku yi hali irin na dasu.
Baba ba yarka bace?
To ya ta ce ba ni nan ga na baro jama'a na dawo waje ɗaya ita ta hali irin na dasu kar ku yi. Ku yi tarbiyya ku bi iyayenku kuma da Allah ku gyara kanku.
Yanzu ku rinka yawo da ɗan gyale mana ba.
To shi kenan. Shi ma gyalen ma bari mu yafa matan a gaban.
Kusan nan garin mai martaba sarkin Kano Dr. Ado Bayero ba ne ne? Kuma shi Ado Bayero shi masoyin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ne. Saboda haka ƙasa ce ta musulunci, ku rinka kyautata da Allah, kun ji? Kaga ƙasa ce tsarkakakkiya. Eh, ku rinka kyautata kuna gyara al'adar. To madalla.
Sai an jima.
Madalla.
Mun gode.
Madalla. Daman kaji ana ta wani ɓace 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 ɓace, to baƙo ne ya shigo garin ya lalata garin, amma ba dai haifaffen garin ba. Duk baƙi ne suke mana wannan tsiyar, sai su baro jihar su zo. Ita dai Kano dai an ce tumbin giwa, kowane shegen ya ɗebo yansu sai ya to Kano. Shi ne yasa duk wani iya shege sai ka ga mu dai nan Kano, mu kuwa mu haifaffun Kano ne. Kuma duk wani shegen ya ce shi ɗan Kano ne ya faɗi ƙauyensu, ni ƙauyen mu ɗan Lasan.
Dole ne ba, ba zama dole mu ci gaba da zuwa wurin ba. Mutum kai da kana nima mata, wani ba za je wurin shi ba. A'a, mun wuna hutu ne ma a wurin na, wanda ana cin kuɗi na. Kai ka dai ne za nima mata ne, wanda na nima mata ba nima aure ne ba, aure banza ne. Saboda Allah, saboda mun je wurin mata, kai kana wurin mata, saka bi mu da duka. Haka ne ana neman auren kai. Allah ya sini maka, Allah ya sini maka. Ana kuka, kuka tarka da suka kawo kalaya. Saka yi kuma wani lalashe zuciya saboda Allah.
Dan gwari. Wallahi tun da muka bi zomo zomo ya ƙara biyo mu, wallahi tun nan. Rabon yi wannan gudun tun da muka bi Kai ka jawo mana wannan wahala.
Kai ne ka jawo na wahala. Allah, kai ne ka jawo na
Kai ka jawo mana wannan bala'in kai. Ka zo ka same ni ina zaune rimi rimi ina zaune. Ka zo ka ce raka ka gurin wannan mata da su. Ko ba ka kai ba, ka ce raka ka gurin ta. Muka je gurin matan nan muna sallama, mai kwanda so ta fito, sai ubanta ya fito sai ya sharke mu da mari wallahi.
Allah ya isa.
Da kai an from today in ka ƙara ce raka ka gurin daso, wallahi sai na daddace ka da mari wallahi. In ban daddabe ka da mari ba shege ne.
To wai yayi ka dala.
Kai ka jawo mana wallahi.
Wai ya ja.
Kai ka jawo.
Kai da mutum ya yi to ka sani za a yi duka ba sai ka hedi mu ba.
Dan musulmi dan wa musulmi ne. Amma zuciyar kowa daban wallahi. Zuciya ta daban, zuciyar ubanta daban.
Kana sa min yau.
Na sa maka jawo In ban ɗebe ka da
Ka cika min. Ka bai ni da abu da na dam na a zuciya na ya lalace mun bashi na na buga dudu. Ka zo kana dam na.
Ayyo Allah na.
Abu be titi da ne na yi. Wuna mutu, wuna mutu, wuna Wuna mutu.
mutu. Ya kare Masu son kuɗi an cuce.
Be titi da ne na yi. A doya da na kwashe na kai da kuɗi da na kwashe
Da so dai ta cinye kuɗin doya. Da so ta cinye kuɗin doya. Da so ta cinye kuɗin doya. Da so ta cinye.
Yau ba ka kai shiru.
Kai. In ka ƙara taɓa ni wallahi tallahi sai na mai da kai gwari.
To kana da so ya ci kuɗi doya.
Ya ci kuɗin doya.
Ya ci kuɗi doya.
Lokacin da kake da jarin doya, in na ce ka ban ₦5 sai ka hana ni. Ka bani 10 sai ka hana ni. Amma daga daso ta ce give me 200 naira. 300 naira.
Zan baka.
400 naira. You are faking. 600 naira. You are cut up. Kuɗin doya kaskaf.
To yanzu ba na biyar ba.
Sai ka koma sai da garin kwaki.
Allah ya sini maka.
Gabana
na je ka kar ka bari ba rai na ba ba. Ni ma ban da cewa Allah.
Oyo
Allah zan ci bam da kai.
An ci gwari. An ci gwari.
Kai kai ka bar ni da be ci da ya damu
Ya shi wata bakin cikin da ya dame. Ni kuma gudun da na yi a banza ne.
To da kai kar wani kara zuwa wuri.
In ka ƙara zuwa gidan na cin dan wake sai na sheke ka da mari wallahi. Kana ƙara zuwa gidan na cin dan wake wallahi yanzu zaka ji haƙo ya haɗu da tumbuɗi wallahi sai ka ji bakin ka ko wallahi sai ka ji na buge bakin ka wallahi.
Allah ya isa ban yafe ba. Allah ya isa ban yafe ba.
An cinye kuɗin gwari. Alƙur'an an cinye kuɗin gwari.
Ya zama dole ka riƙa hadi an
An cinye kuɗin gwari. Son zuciya
Ka bi haka mun zan bi haka.
You Momo, man. Ya, bubu mana ya kake mana. Muke dama nan da gidan su ɗin nan.
What's up?
Ya kai ne.
Nan ne gidan su nan dawo?
Nan ne gidan su mana.
Okay.
Ka gane?
To ya.
To ya kamata mu kira wuce. Kai, amma fa ka san yarinyar nan? Tana fa da jiji da kai yarinyar nan. Kuma na samu labari akwai wani guy wai da yake saman kanta nan.
Share shi kawai, kai ka sani.
Dole ma ne ai. Ai dai a garin nan dai.
Karatu ne ta riga ta ɗauke shi.
Kakka da kakka da mai.
Abin da nake so gane.
Okay, to shikenan.
Yanzu ya za a
Bara mata waya kira ta. Alright, to shikenan.
Muna shi kawai.
Kana ganin cewa kai mutum na ka share dai mun fata haɗu.
Me? Allah ko to ya ba magana da ya snapin ko. Wato ka gane abin da nake. Yawa sannu.
Eh, na gajiya. Ya yau?
Ya gida.
Lafiya kalau, ya jin daɗi.
Na gaje ki.
Ya kake ci?
Gaskiya kin fayi wallahi yanda nake samun labarin ki ko sai na samu kin wuce wurin.
Dan Allah.
Wallahi an da ya ban labarin gaskiya ya dan dakushe ki.
Ka ganta nan wallahi mutumina.
To ka gani dai.
Yarinyar tana hutawa wallahi.
Ya ma
Nancy, na gajiya.
Ya kake wa?
Lafiya kalau wallahi.
irin baccin yamman nan ka gane?
Kai, ka share mutumi na. Wato kin gane ko? Wallahi irin mun dan samu ganin ki ne wani hanya kina tafiya, kin gane? So kawai irin sai na ga irin kin mun sai aboki na yake ce ai ya ma san side ɗin ku.
Okay.
So sai irin muka fighting muka samu
Okay.
Volume ɗin tape ɗin nan fa ina jin kaman
number ki. A ka share mu bashi haka, ban san kwalwanta ta dan samu problem.
okay. Ai ba wani disturbance.
A'a, ba wani problem, ba wani problem.
Eh, so shine na samu number ki kuma gashi yau kuma mun kira ki, gashi mun zo ƙofar gidan.
Haka ne.
Amma ba problem.
A'a, ba wani problem.
To shikenan, amma baki so na ba, ya kamata irin mu dan shiga gari mana.
Kai.
Gaskiya is better dan kewa yake jin.
Ai yanzu ba gaskiya yanzu ba zan samu halin zuwa ba. Saboda ina expecting ɗin wani zai zo gaskiya.
Akwai wanda ke jira?
Eh.
Waye wannan?
Wani na ma ji ƙanshin shi ya ma taho na ma sani.
Wai kamshin gayan naki?
Eh.
Eh?
Amma ke ki gane mana, ki gane mana.
Eh.
Yanzu fa an daina wannan.
Gashi nan ma. Sai an jima.
Wannan ba gashi ba ne dan gidan limamin garin nan?
Gashi ne shi.
Duk ɗazu nake jiran ka, duk ɗazu nake jiran ka. Na je ka
Wai kai gayan nan mota ko ba mota ko ba?
A abokina amma fa ka gane wani abu.
Kai ka duba.
Ya fi ni kwano fa. Ya fi mu mota mana. Kai, za mu nuna masa kansa.
Na da taki na.
Ina yini?
Lafiya, na gajiya.
Gajiya ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Kuna nan kuna huta ke.
A to kin san in ba nan ba ai ba wani wurin mutum da zai je huta. Nan dai ya fi ɗan huta wallahi.
To Aminu,
Na'am?
kai na zo gani.
Wani?
A'a, a'a. Ya sake zo ki tada mutum biyu kuma ki ce mutum ɗaya kika zo gani? Kin yi daidai kenan?
Allah ya baka haƙuri, ni ai na ɗauka hakan ba laifi na yi ba.
Motar biyu to gaskiya laifi ne, amma kuma tun da ke ce zan baki shi ku je ku gaisa saboda ban san da me kika zo ba, amma ina son ki gaya minti nawa.
Minti.
Allah to shi kenan na baki shi minti.
Lafiya lau, yayo.
Aminu, wala dama ba wani abu ba ne ya kawo ni. Dama magana ce na zo da ita.
Kamar wace iri kenan?
Wato irin abubuwan da kake a school yana burge ni sosai fiye da yadda ba ka zato. To shine nake so mu ƙulla wani amintaka da kai. Mu ƙulla danƙon zumunci da kai. Saboda zan yi farin ciki da haka. Saboda gaskiya kana burge ni.